ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 5 ga watan 3 2026. Za mu tashi a cikin Suratul Baƙara, aya ta 283. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala mai rahma, mai jin ƙai, mai afuwa, mai gafara, mai yafiya, mai ilimi, mai hikima, mai yin hukunci da adalci, mai ba da labari na gaskiya, wanda yake tausaya ma bayinsa ya zo musu da hukunce-hukunce wanda zai kyautata zamantakewa da mu'amala tsakaninsu. Sai Allah ta'ala bayan ya yi magana akan bashi da rubutu, da bashi da shaidu, da bashi da ajali, to sai Allah ta'ala cikin rahamarsa sai sake buɗe ƙofofi guda biyu. Wasu lokutan za ka zo neman bashi, a lokacin da ka zo neman bashin babu mai rubutun, babu shaidun, to ya za a yi? Sai Allah ta'ala ya gaya mana a wannan aya yin bashi da jingina. Wasu lokacin ko babu abin jinginan, sai kuma ya gaya mana yadda ake yin bashi da amana. Kenan akwai bashi da rubutu da shaidu, akwai kuma bashi da ake karɓa a karɓi jingina, sannan kuma akwai bashi da ake yi da amana. Akwai amana tsakaninku, akwai aminci tsakaninku, akwai yarda. Kun daɗe, ka san halinsa, ya san halinka, ka tabbatar mutumin nan ba zai taɓa cin kuɗinka ba, saboda yana tsoron Allah kuma yana da mutunci, baya son abin da zai ɓata da mutane, ba kuma ya san yayi abin da zai ɓata da Allah. Wannan yasa yake kiyayewa. Sai Allah ta'ala ya gaya mana a wannan aya, wa in kuntum ala safarin, idan kun kasance a halin tafiya. An san tafiya takan iya zama doguwa, takan iya zama gajeriya. Balaguro yakan zama mai tsawo, yakan zama gajere, kuma yakan zama nesa, yakan zama kusa.
Shi sa ya ce ala safarin, kuna kan tafiya, kuna halin tafiya, a halin balaguro ne, babu mai rubutu a kusa, babu kuma shaidu. Walam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai rubuta ba, tunda Allah ya ja mana kunne cewa lalle a dinga rubutawa, saboda duk abin da ya taso wannan rubutun zai taimaka wajen warware gardama ko rigima ko rashin fahimtar juna. To sai Allah ta'ala ce farihanun maqbuda, to sai a ba da jingina a bakkarba, sai a kawo jingina a bayar. Agogonka zai yi miliyan 1, kuma kai kana son bashin miliyan 1, sai ka ba da agogon a ajiye. Idan ka biya ka kawo sai a baka, idan baka kawo ba sai a sai da agogon, dama daidai yake da abin da ka karɓa. Wata ran jingina takan iya zama fiye da abin da ka karɓa, wata ran jingina takan iya zama daidai da abin da ka karɓa, wata ran jingina takan iya zama ƙasa da abin da ka karɓa. To idan jingina ta zamo ta fi ƙarfin abin da ka karɓa, to kaga kenan za a iya ɗaukan kuɗin da ka karɓa a ciki kuma har a baka canji. Idan mutum ya kasa biya, ya kasa kawo, ya kasa cika alkawari, to wannan jinginar tasa za a siyar. Misali, ya karɓi miliyan 1, ya ba da abin jinginar miliyan 2. To kaga shi yanzu in an siyar da abin, za a ɗau miliyan 1 ne a bashi ɗayansa. Sai kuma ya bayar da miliyan 1, ya karɓi, ya ba da jingina ko ya karɓi miliyan 1, ya kuma bayar da jingina abin da daidai yake da miliyan 1n. To kaga idan ya kasa biya, za a siyar da wannan abin ne kawai a karɓi kuɗin daidai da abin da yake. Ko kuma sai ya zama ƙasa ne da haka, 500,000 ne abin jinginar. To kaga in ma an siyar ma har yanzu dai ana bin sa. So da haka in ya kasa biya za a ce to yanzu an biya rabin kuɗin abin da ka jingina, sai kuma ka faɗi lokacin da za ka kawo rabin. To wannan diyar dace ta shi mai ba da kuɗin. Zai iya karɓa abin da ya wuce haka, zai iya karɓa abin da yake daidai da haka, zai kuma iya zaman karɓa abin da yake haka. Mun zo sharaɗin ita kanta jinginar, za mu ji bayanin da malamai suka yi akan ita kanta jinginar. To sai Allah ta'ala shiga mana ɓangare na uku. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashin ku ya amince wa shashi. Ashe ana samun shashi ya amince wa shashi, kuma ana iya samun shashi ya ƙi amince wa shashi, saboda amana tana da wahala. Ko a dama sahabbai suka ce sai da aka fara saukar da amana sannan aka saukar da ilimi, don ya zama ilimin an yi shi da amana. To kuma alkiyama an ta zo tashi, daga cin abin da za a rasa shine amana. Bisa ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashin ku ya amince wa shashi, to fal yu'addil lazi itumina amanatahu, wanda aka amince wa amanarsa to lalle ya bayar da wannan amanar. Mutum ya amince maka ya baka kuɗi a ɓoye, daga kai sai shi sai Allah, ba wanda ya sani. Ka san ba rigima zai iya yi da kai a kotu ba tunda ba shi da shaida. Shaidarsa shine Allah, mai rubutun su ne mala'iku. To ka gan kana tsoron Allah, ai ba za a baka abu a ɓoye kuma ka fito fili ka ce ba a baka ba. Ba za a baka abu an yadda da kai kuma ka zo ka ce ba a baka ba, ko baka san abun ba, ko ka rage yawansa, ko ka rage sifarsa, ko kuma asali ma ka ce baka yadda da shi babu ma. Kaga an canza amana kenan. To shi yasa aka ce in an samu aminci, to wanda aka amincewa amanarsa to lalle ya bayar da wannan amanar. Allazi itumina kenan, wanda aka amince masa to ya bayar da amanar da aka amince masa. Sai Allah ya ce wal yattaqillaha, kuma ya ce rabbahu, ya kiyaye Allah, sai kuma ya ce mahaliccinsa. Kun ga ya zo da kalman Allah, ya zo da kalmar rabbu. Duk tsoratar da za ka yi a duniya, aka ja maka Allah, aka ja maka rabbu, an kai ka ƙarshe. Domin shi kalman ilah, Allah, shine sunan Allah fitacce wanda yake yawan maimaito Alƙur'ani. Ya zo kusan sau 3,000 a cikin Alƙur'ani. Ya zo Allahu, ya zo lillahi, ya zo lahu, ya zo huwa, ya zo Allahu, ya zo Allah, ya zo Allahi. Yana nan a cikin Alƙur'ani da yawa. Shine sunan da ya fi kowanne yawa a cikin Alƙur'ani, kusan 3,000 Allah ya kama sunan Allahu. To da haka Allah shine Rabb, shine wanda ya cancanci bauta, al-ma'bud bil haqq, wanda ake bauta mar da gaskiya. To idan aka nuna maka aka ce ka ji tsoron Allah, to ka san an gama maka wa'azi. In aka ce ittaqillaha, an gama maka wa'azi. To sai kuma Allah ya ƙara da rabbahu, ya sake kuma kawo shi da sigar rabbu, wanda rabbu yake nufin alkhaliqul malikul mudabbir.
To an haɗa maka sunaye biyu na Allah don a nuna maka mahimmancin amana da dukiyar jama'a. Ka kula da amana, ka kula da dukiyar jama'a. A zo a rataya wa mutum Alƙur'ani a matsayinsa na shugaban ƙasa musulmi, ko a rataya masa Ƙur'ani a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa musulmi, ko a rataya masa Bible a matsayinsa na shugaban ƙasa Kirista, ko a rataya masa Bible a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa Kirista, ko a rataya masa Alƙur'ani a matsayinsa na gwamna. A rataya masa Ƙur'ani, a rantsar da shi da Ƙur'ani cewa za ka riƙe amana, za ka kula da jama'a, za ka riƙe dukiyar jama'a, za ka kula da rayukan jama'a, ba za ka ci amana ba, ba za ka yi ha'inci ba. Kun ji dai rantsuwar yadda ake karanta ta dai. Doguwa ce aiko? Ya riƙe, ya rataye Ƙur'ani, an ba shi kwafi, kuma Attorney General yana karanto masa rabin, ko kuma Chief Judge yana karanto masa rabin. Yana faɗa, ana faɗa, yana faɗa, ana faɗa. To ka je ka ji fassara wannan abin. Wannan ya kamata a dinga taro wa gwamnoninmu, a dinga taro wa shugabannin ƙasarmu, a dinga taro wa 'yan majalisarmu da sanatocinmu, cewa ga fa abin da kun faci Ƙur'ani. Wal yattaqillaha rabbahu. Mutum ya kiyaye Allah mahaliccinsa. Kayi rantsuwa, wannan rantsuwar da kuma ɗaukan amana da amincewa da aka yi da kai, to wannan duka ya sa ka lalle ka tsaya. In ba haka ba, to za ka sha mamaki tun a duniya, ba sai an je gaban Allah ba. Bisa Allah ce wal yattaqillah, ya ji tsoron Allah, rabbahu, ar-rabbul khaliqul malikul mudabbir. Saboda duk abin da kake yi, Allah ta'ala shine mahaliccinka, kaga zai iya kama ka duk sanda ya ga dama. Shine mamallakinka, zai iya juya ka yadda ya ga dama. Shi yake gudanar da kai, zai iya hukunci akan ka duk sanda ya ga dama. To ka kiyaye shi, ka kiyaye shi, ka tuna wannan haɗuwarka da Allah in an baka amana. Wala taktumu shahada. Allah ta'ala ce kada ku ɓoye shaida, tunda wannan shaidar babu kowa a gurin, kai Allah ne shaida, kai shaida ne an baka. To wala taktumu shahada, kada ka zo ka ce ba a bani ba, ko kuma ka ce an baka, shine inkarin shaida kenan aslan, ka ce ba a baka ba, ko kuma ka ce an bakan amma bai kai adadin haka ba, ko kuma ba wannan nau'in aka baka ba, ko ba wannan kala aka baka ba, ka canza launi, ko ka canza sifa, ko ka canza quality, ko ka canza adadi, ko kuma ra'asan ka ce ma babu. Wannan abin yana da hatsari. Shi yasa Allah ya ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida, don shaida abu ne da yake a zuciyarka, kai ka yadda, kuma gashi ba mai rubutu, ba shaidu a gurin, daga kai sai Allah sai wanda ya baka. To wannan bakan ai kai shaida ne akan an baka, kuma shaida ne kai akan ka karɓa, kuma shaida ne kai akan an amince da kai, kuma shaida ne akan wannan abin an danka shi a hannunka. To kada ka kuskura ka ɓoye shaida. Sai Allah ya ja kunne ya ce wa man yakatumha, wanda kuma bai ji wa'azin nan ba na wal yattaqillaha rabbahu, da kuma hani da aka yi masa wala taktumu shahada, sai Allah ya ce wa man yakatumha, wanda ya keta dokar Allah, bai ji tsoron Allah mahaliccinsa ba, ya ɓoye shaida, fa innahu athimun qalbuhu. Sai Allah ta'ala ce haƙiƙa shi zuciyarsa ta aikata saɓo, saɓon zuci. Kaga zuciyarsa ta lalace, domin abin da ke cikin zuciya ya kamata ya fito da shi, shine na amana da aka amince masa. A zuciyarsa ya san haka ne, amma sai ya faɗa da baki ba haka ba. To Allah ya ce zuciyarsa ta aikata mugun sabo da ta ƙi faɗar abin da ke ciki. Da za a bankaɗo zuciyar mutane, abubuwan da ke ciki suna da yawa. Iza salahat salahal jasadu kullu, wa iza fasadat fasadal jasadu kullu. Idan zuciya ta ɓaci, duk komai ya ɓaci. Idan ta gyaru, komai ya gyaru. To abubuwa da yawa za ka ga Allah yana magana munafikai, ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. So da ana bayyana mana abin da mutane suka ƙunshi a zuciyarsu, wani ba za ka ƙara zama da shi. Kuma rashin sanin abin da ke cikin zukatan mutane ne, wasu lokutan ma sai kai faɗa da masoyinka baka sani ba, kuma ka jawo maƙiyinka baka sani ba, saboda baka san me a zuciyarsa ba. Shi sa Allah ce wannan abin da ke zuciyarka wanda kai ka san an baka, ka san ka karɓa, ka san ba, to in ka ɓoye, to zuciyar taka, ita ko zuciya idan ita ce ta aikata saɓo, to kaga saɓon ya samu gindin zama a zuciyar mutum. Ba ma a fili ba, fa innahu athimun qalbu. Haƙiƙa shi qalbuhu athim, zuciyarsa mai laifi ce. Aka kashi da sigan ismu fa'il.
Ba a ce zuciyarsa ta yi laifi, sai aka ce zuciyarsa athim, ismu fa'il, qalbuhu athim, kuma aka sa inna harfu taukidin wa nasabin mushabbahun bil fi'li yansabu al isma wa yarfa'u al khabara. Fa innahu athimun qalbu. Wannan jumla din ita ce fi mahalli raf'in ko ismu a fa innahu, ai wannan jumla ce minal inna ce da ismuha. To wannan jumla da ta zo gabanta ita ce fi mahalli nasibin, fi mahalli raf'in ko khabaru inna. Wannan jumla minal mubtada'i wal khabar ita ce fi mahalli nasibin, ita inna tansabul isma wa tarfa'ul khabara. To da aka tunda fi mahalli khabari ne ya zamo fi mahalli raf'in kenan. Wannan jumla din ta zama fi mahalli raf'in khabaru inna. Wannan hudin kuma shine ismu inna bani ala dhammi fi mahalli nasbin. Wannan jumla kuma min mubtada'i wal khabar ita ce fi mahalli raf'in khabaru inna. Kaga to saboda haka Allah ya ce haƙiƙa zuciyarsa ta aikata laifi. Sai Allah kuma ta'ala ce wallahu bima ta'maluna alimun. Kuma Allah yana da cikakken sani akan aikin ku mai kyau da mara kyau. Haka siffanta Allah da ilimi. Alimun ismi ne na Allah, alimun kuma ilmu kuma sifa ce ta Allah. Kuma bizat alimun bima ta'malun, ma ɗin nan ya haɗa ƙananan abubuwa da manyan abubuwa da abubuwan ɓoye da abubuwan fili da wanda aka yi da wanda za a yi, duka Allah yana sane da su. Shi yasa aka sa ma dukkanin ma ta'malun, abin da kuka aikata Allah yana sane da shi. So da haka wannan idan ka aikata abin kirki to wannan kwaɗaitarwa ne, idan ka aikata abin tsiya wannan kuma wato tsoratarwa ne. To shi rahanu da Allah ya faɗa cewa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanu, farihanu ko farihanu maqbuda. Ya zo a wata ƙira'an faruhunun, faruhunun bi dammin ra'i wal ha'i, faruhunun. Ya zo kuma farihanu, jingina kenan. Abinda rahanu yake nufi a harshen Larabci, kalmar rahanu din a Larabci tana nufin as-subutu wad dawamu, abin da yake tabbatacce kuma dawwamamme, shi ake kira rahanu a harshen Larabci tsagwaransa. A fassarar malamai ko kuma alhabsu ana nufin tsararren abu, abin da aka kange shi ko aka tsare shi ko tabbataccen abu ko kuma dawwamammen abu. Shi sa Allah ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina, kowace rai za a jingine ta, a jingina ta zuwa ga abin da ta aikata. Abin da ka aikata shi zaka jingina gare shi, in mummuna ne in kyakkyawa ne, shine rahaninka, za a tsare ka a jikinsa. A fassarar malamai kuma wata dukiya ce da ake karɓa lokacin da za a ba da bashi domin ta zama aminci da kuma garanti cewa ba za ka cinye wannan kuɗin ba, ko kuma baka da kuɗin ba, wannan jinginar a cikinta za a ɗauki haƙƙin da ba a yi ba. Kuma Malam Ibn Munzir yake cewa wa ajma'u ala anna rahana fi safar wal hadar ja'izu. Duk da Allah ta'ala ya ce wa in kuntum ala safarin, sai kaga kamar wannan ya nuna kenan ba a yin jingina a zaman gida sai a lokacin tafiya. To amma wannan kaidin da aka yi an kawo ne galibi. Galibi a lokacin tafiya ba mai rubutu, galibi a lokacin tafiya ba shaidu. Shi sa Allah ta'ala ya ce ala safarin. Amma ko da ala hadarin ne, a zaman gida ne, in ta kama a yi jingina ana yi, kamar yadda ya zo hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da jingina ya karɓi wato abinci na iyalansa. Kuma ya nuna ana iya jingina kenan a zaman gida. Da aka kaidin da aka ce ala safarin, a halin tafiya aka fi samun haka da yawa. Amma ba laifi, kamar yadda Ibn Munzir ya ce malamai dukkansu sun yi ijma'i cewa ba laifi a karɓi jingina a gida. Ka zo za ka yi sallama da mutum ya ce to kawo jingina in ajiye ko in riƙe, saboda in baka kawo min kuɗi na ba, musamman yanzu da rashin amana yayi yawa, rashin amana yayi yawa, sai ka amince ma wanda ba aminin ba ma ya zo ya ci amanarka. Shi yasa dole akwai buƙatar a san wannan. Sannan kuma akwai sharuɗa da malamai suka sa cewa idan za a yi jingina dole sai an samu sharaɗi guda huɗu. Akwai rahinu, arrahinu. Waye arrahinu? Shine mai karɓar jinginar, shine arrahinu. Akwai kuma almurtahinu, shine wanda Zai karɓi kuɗin shi kuma. Akwai rahanu ita kanta jinginar kuma, akwai marhunin bihi, kuɗin da za a baka. Kenan dole sai an samu ɓangare guda huɗu kafin a yi wannan abun. Na farko, kai kanka da zaka ba da jinginar. Na biyu, shi da zai karɓi jinginar. Na uku, ita kan kanta jinginar. Sannan na huɗu, kuɗin da za ka karɓa a bakacin wannan jinginar da ka bayar. Sai an samu waɗannan abubuwan guda huɗu sun tabbata. To kowanne daga cikin hudun an sa masa sharaɗi da ƙa'ida. Kai da za ka karɓi bashin wani ba rubutu ba shaida, to kai ɗin dole sai ka zama musulmi baligi mai hankali wanda shari'a ta bashi dama ya tasarrufi da kuɗi. Wata rana iya samun ma ba musulmin ba, yasa wasu ke cire sharaɗin ba musulmi, don ana iya samun wata ran ciniki tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To amma dole ya zama baligun aqilun, kuma wanda shari'a ta bashi dama ya tasarrufi da dukiya. Sannan na biyu, shi ma da za ku yi wannan akadin da shi, za ku yi wannan yarjejeniyar da shi, shi ma sai ya zama haka, sai ya zama baligi, ya zama mai hankali, sai ya zama wanda yake da damar yin tasarrufi da dukiya. Ba a riƙe masa hannu ba, ba ana shi tasarrufi ba saboda wawantakarsa ko saboda ana bin sa bashi ko saboda yana cin wata matsala. To shi kuma jinginar da za a bayar, ita ma malamai sun sa mata sharaɗi. Dole jinginar nan ta zama mallakarsa ce.
Na'am.
Ba zan zo misali zan baka jingina kuma ka ce min wannan gidan na kusa da masallacin nan shine a bakacin a bani kuɗin ba. To gidanka ne? Kaga abin da ba naka ba, ba za ka ba da shi a matsayin jingina ba.
Jingina.
Dole sai ya zama naka ko kuma wanda aka yi maka izini kai tasarrufi a cikinsa. Amma ba haka ba za ka ba da kayan wani a matsayin jingina ba. Sannan na biyu, sai ya zama abin halal ne. Ba za a ce alade ko naman alade ko giya ita ce jinginan ba. Ba za a yi jingina da abin da Allah ya haramta ainihinsa ba ko ya haramta dukiyarsa ba. Tunda misali in aka ce an ba da aladu su ne a matsayin jingina, to kaga ai idan ba a biya kuɗi ba, kaga kenan za a siyar da aladun ne a fitar da kuɗin a ciki, kuma siyar da alade kaga bai halatta ba. Sannan ba za a yi da giya ba, a ce a'a ga katan ɗin giya ko kuma ga tirelar giya ita ce a matsayin jingina ka bani kuɗi. Domin siyar da giya da siyanta da sarrafa ta duka shari'a ba ta yadda ba. Kai duk abin da zai sa maye ma ba sai giya ba, duk abin da zai lalata ƙwaƙwalwar mutum ya sa shi tambele ko ya sa shi marisa ko ya sa shi maye, shari'a ba ta yadda da shi ba. To ba za a ce wannan dukiya ita ce za a yi wannan abin ba. Ko kuma abin da ba shi da amfani, a ce me jingina ka, ka ce takin bayan gidan can da ke cikin bola. Kaga wannan ai ba abu ne da za a jingina a dogara da shi ba saboda bai da amfani. Ko kuma abin da ba zai miƙu ba, a ce me jingina ka, ka ce kifi a ruwa ko tsuntsu a sama ko nono a hantsa ko ɗa a ciki. Duk kaga waɗannan abubuwa akwai garari. So ba za ka nuna abin da ba za ka iya miƙo shi ba, ba za ka iya kawo shi ba a matsayin shine jinginarka. Dole ka ba da abin da yake sananne ne, kuma abin da zai siyu, abin da kuma shari'a ta yadda a mallakinka ne, sannan wanda za a yi tasarrufi da shi. To wannan duka akan abin da za a yi jingina ne. Shi kuma dama abin da za ka karɓa shi ma sai ya cika wannan sharaɗin wanda shari'a ta amince da shi ne. To kaga an samu mai bayarwa, an samu mai karɓa, an samu abin bayarwar, an samu abin karɓar. To sai kuma sharaɗin yadda za a yi wato miƙeƙeniyar ya kasance abu ne da za a miƙa shi nan take. Ba za a ce to yanzu zan baka jingina amma sai bayan sati guda ba, kai kuma ka bani kuɗin yanzu. Dole jingina ta zama ana nan sai an zo da ita hadira munajjaza wacce za a ba da ita nan take. Ba za kuma a ce bashin ba yanzu ba, ita ma jingina ba yanzu ba. Sannan kuma ya zama abin da ya halatta a sai da shi ne, kuma ya zama mallakinka ne ko abin da aka yi maka izini a cikinsa. Sannan ya zama sanannen abu ne a jinsinsa ko a gwargwadonsa ko a sifarsa. To ita jingina wata za ta iya zama dabba. Misali ka zo neman jingina sai ya baka doki, ya ce wannan dokin dai kaga a kasuwa doki yana yin nawa ne?
Wai.
Dokin? Doki yana yin miliyan 1? Har da na kai ko ku kusa harkar doki ba za ku sa baki. Har miliyan 5?
To ya dangana ga tsadarsa ko waye yake harkar doki a waye mai harkar doki? Kaɗin doki yakan yi nawa? Ayo ni na suna ne ko fari ko baki ko ja? Kowane kala. Daga ƙasa a sama sama nawa? Hannun miliyan 6 ana samu. To misali sai ka zo ka ce to zan baka, zan ranci miliyan 3, amma ga doki na, ka je kasuwar dawakai ka ji zai miliyan 6. To sai ka karɓi wannan dokin ka kuma ba shi miliyan 3. To ziya za ka dinga hawa ko ba ka dinga hawa ba? Na? A'a, akwai sharaɗin da malamai suka sanya. Idan shi zai dinga kawo masa abinci da abin sha, yana zuwa yana share gurin, to ainihin ba za ka hau ba. Sai dai in ka hau ka dinga biya. In ka hau a cikin kuɗinka za a dinga yanka. Duk sanda ka hau a cikin kuɗinka. Amma idan ba zai dinga kawo masa abinci ba, ba zai dinga kawo masa ruwa ba, ba zai kawo mai kula da shi ba, da share shi da wanke shi da kaza kaza, to sai ka dinga yin wannan kana hawa gwargwadon ciyar da shi da kake da shayar da shi da kake. Yawwa. Haka nan kuma sai ya kawo maka tunkiya ko akuya a matsayin shine jingina, kuma bai kawo mata harawa da ciyawa da inda za a ɗaure ta ba, kai za ka ɗaure. To kaga tunda kai za ka ɗaure, to kaga sai ka dinga tatsan nono gwargwadon abincin da kake bata da abin da kake sha da ita. Amma ya kawo maka abin da baya buƙatan ci ko sha ko wahalan sarrafawa, kamar sai ce ga mota ta, kawai sai a sa ta a gareji kawai ko a kai ta wurin ajiya a ajiye, ba za ka ce bari in dinga hawa ba. Kuma mutum ya san motar nan ta jingina ce, zai dinga mata wani irin hawa ne. Dan akwai masu cewa wai idan ka karɓi kayan jingina, wai kawai ka hau kai ta hawa kawai, ko ya lalace kawai sai ka bashi, wai ko riga ce ka dinga sawa ko ta lalace saura kwala, to in ya zo miƙa masa kwalar. To gaskiya ba a yarda da wannan ba a shari'a. Abin da shari'a ta ce, idan abin da hadisin Bukhari da Muslim, abin jingina ɗin nan ya ce, wato jingina za a hau amma sakamakon ciyar da ita da za ka yi, idan abin da aka baka jinginan wanda ake hawa ne. Haka nan kuma za ka iya tatsan nono ko madara ka sha, shi ma da ciyarwar, idan abu ya kasance jingina ne. Haka nan kuma za ka iya hawa ka sha da shi ma nafaƙar da kake yi. Amma idan ba kai za ka yi nafaƙa ba, ba kai za ka ɗauki nauyin ciyar da dokin nan ko wannan tunkiyar ko wannan ragon ko wannan saniyar ko wannan raƙumin ba, to shi zai dinga kawo abinci, kai kawai ajiyewa za ka yi a gidanka saboda dai kuɗinka. To kaga wannan in gida ne ya baka, to shi ma gidan ba za ka shiga ba. In kwa ka shiga to sai a dinga lissafi a cikin kuɗinka. Sai zama ya karɓi jingina shekara 5, ya baka gidan da ake karɓa haya miliyan 1, sai ka shekara 6 a ciki, ka kawai sai ka miƙo ma gidansa kawai, ka gama cinye kuɗinka. Saboda ai dama ana ba da bashi ne ba dan kai da ka bayar ka amfana ba, wanda ka ba ne ake so ya amfana, kai kuma ka amfana da lada. Kai taimako kai. Shi yasa aka ga abubuwa da kyauta da rance da ajiya da aro da jingina duka abu ne na kyautatawa. Ba abu ne da aka gina su, an gina su ne akan mu'amala ta yau da gobe. Wanda kai wa kyauta, kama kyauta ne saboda Allah. Wanda ka bashi bashi, ka bashi ne saboda taimako. Wanda ka bashi ajiya, ya taimaka maka ne ya ajiye maka. Wanda ka bashi aro, ka bashi aro ne ka taimake shi. To haka nan karɓar jingina ana yin ta ne don a samu kwanciyar hankali da nutsuwa cewa idan dukiyata ta ɓata ko bata samu ba, ko za a yi min wasa, ko an ƙi biya na lokaci ya cika, to sai a je a siyar da ita. Dama kuma ga alƙali, sai ka je gaban alƙali, shi alƙali saboda siyarwa ma kada ka je kai siyarwa ka yi ta ba yadda ya kamata ba. To wannan shine abin da aka sa game da wannan. Ta aka na dukiya ce shi jingina da ake karɓa saboda amincewa bashi. Idan mutum ya kasa biya, to wannan ake siyarwa a cire bashin a ciki. Don haka wannan shine ƙa'idodin da aka sanya dangane ga abin da ya shafi mu'amala ta jingina tsakanin mai bayarwa da kuma ainihin wato mai karɓa. A ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli da dama waɗanda wato fa'idodi. Na farko shine rahamar Allah da jin kansa ga bayinsa, yadda yake sauƙaƙa musu yadda za su yi mu'amala tsakaninsu ta dukiya.
In aka duba a ayar da ta gabata, an yi ta ta rubutu da shaida da kuma ƙa'idar rubutun da dokokin rubutun da kuma aminci da kuma tabbatar da ingancin rubutu da mai karɓa da mai bayawa da kuma shaidu da irin shaidun da za a saka, maza biyu, idan ba maza biyu a namiji ɗaya da mata guda biyu. Duk mun yi wannan bayanin. To shi ya zama idan ba a samu mai rubutu ba wanda zai rubuta, ba a samu shaidu ba, to sai a yi mu'amala da karɓar jingina. Sannan kuma wannan aya, fa'ida ta biyu, tana nuna mana yadda Allah ta'ala yake wato ba mu kulawa sosai dangane ga abin da ya shafi dukiya. Dukiya ba abin wasa ba ce, ko babu abin da yake haɗa rigima a duniyar nan fa irin kuɗi. Kuɗi da kake ganin su, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kowace al'umma tana da fitina. Ni fitinan al'umma ta shine magana kuɗi. Magana kuɗi. Akan kuɗi ɗin nan ba abin da ba a yi. Ko wani ya yi waƙa tsakanin ɗan adam da kuɗi. Ba abin da ɗan adam baya yi akan harkar kuɗi. A yi kisan kai saboda kuɗi, a yi gaba saboda kuɗi, a yi rigima saboda kuɗi, a yi fitina saboda kuɗi, a yi tsafi saboda kuɗi. Saboda a samu kuɗi ba har tsafi ake. Matsafi ya baka abin da za ka yi tsafi. Yan fashi da makamin nan da yan kidnapping ɗin nan duk fa matsala ce ta kuɗi fa. Ba wani imani ne ko wani wata aƙida ba ce, kawai kuɗi ne. Matsala ce ta kuɗi. Shi yasa kaga kuɗi idan ka mugun sa su a ranka, ka wato makale musu sosai, ka sa su a ranka, to ba abin da za sa ka yi ba. Shi yasa ake so a ɗan rage son kuɗi, ko? Gurbin sai a cike shi da son lahira. A ɗan rage son kuɗi, ba a ce ka a so kuɗi ba, ba a ce ka a so ba duniya ba, a'a, kada a so son duniyar da zai raba ka da Allah. Kada ka so son kuɗin da zai rufe maka ido, ka dinga neman su ta yaki halal yaki haram. Kowace hanya, komai munin hanya, inda za a samu kuɗi a dinga bi, wannan abin bai dace ba. To saboda haka daga ciki akwai wato yadda aka nuna mana mahimmancin kuɗi da kuma yadda za a kiyaye shi domin wannan. Sannan kuma na uku, an nuna mana halaccin karɓar jingina da ba da jingina da Allah ya ce farihanu. A gani akwai sharaɗin da muka yi bayani akan yadda za a karɓi jinginar. Sannan kuma daga cikin fa'idan wannan aya shine wato yadda Allah ta'ala ya ce idan an samu aminci tsakani, wato ja shashi sun amince wa shashi. To me yake jawo shashi su amince wa shashi? Amana. Mafi yawa tsawon lokaci ke bayyana amanar mutum da daɗewa. In an daɗe ana mu'amalar kuɗi, an daɗe ana mu'amala da matarka da 'ya'yanka da zuriyarka. So da amana ita ce rayuwa gaba ɗaya. Inna ardunal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Inna la ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Aure tsakanin miji da mata amana ne. Matarka sai ta riƙe maka amana, kai ma sai ka riƙe mata amana. Kakka ci amanan matarka, kada matarka ta ci amanarka. Tsakanin uba da 'ya'ya akwai amana. 'Ya'yanka amana ne a hannunka, kai ma amana ne a gurinsu. Kada 'ya'ya su ci amanar babansu, kada uba ya ci amanar 'ya'yansa. Da malami da almajirai akwai amana. Malami amana ne shi karantarwar da yake yi, kada ya ci amanar mutane wajen karantarwa. Haka ɗalibai masu saurare kada su ci amanar malaminsu wajen yi masa fassara ko munana masa zato ko yanke karatunsa, su je su sa wani abin daban. Yanzu daga cikin 'yan social media akwai masu cin amana. Sai kai magana a gabas sai su mai da ita yamma, ko ka yi ta a kudu su mai da ita arewa, ko ga abin da kake nufi sai a je a canza ma ka nufi, sai a je a kawo wani mutum a ƙasa, a sa a ƙasa, a yi masa haka a ce da shi kake. Kai ko baka ma san shi ba, baka san yayi magana, wataƙila baka san ya faɗa ba, wataƙila magana ka can tai gabas, amma yan abin da maciya amanan wato social media sai su yanko ta sai su ɗora ta akan wani guri daban. Waɗannan mafi yawan su suke haɗa fitina fa, suke haɗa fitina. Shi kuma da wancan ya gani sai ya harzuka, ye yanzu ni zai waradi, shi ma sai ya kafa sifikarsa sai a yi ta yi. Waɗannan abubuwa su ma suna nan, amana ne. Abin da ka ji kakka gutsire farko, ka gutsire ƙarshe, ka gutsire tsakiya. Gutsire gutsiren na yana cin abin da sai ka ɗauko magana ka ji ba full ba ce. In ka ji full ɗin sai ka ga ba haka take nufi ba. Tunda kowace jimla za ka fawailul lil musallina, in ka gutsire ta ita ma ai ba abin da za ta yi ko? Akwai fawailul lil musallina, ya tabbata ga masu sallah.
Ai ba anan zaka tsaya ba, sai ka ce allazina hum an salatihim sahun. Kaga wani zai iya gutsire magana Allah, an ce bane ya tabbata ga masu sallah, sai ka ce Allah ya ce zai kona masu sallah, amma bayanin yana gaba ko? Saboda haka magana an ka gutsire ta sai ta bada wata ma'ana daban, ko a hadisi ta zo, ko alqur'ani ta zo, ko a cikin maganar mutum ne. Musamman mu mutane da wata ran zaka iya faɗan magana ga abin da kake nufi, wani ya zo ya ce kuma ga shi abin da kake nufi, kuma wani an ɗora ta akan abin sai ka ga gas kamar haka ne. Ƙwararre, akwai ƙwararrun da sun iya gutsira magana kuma har su gyara ta. Wasu lokacin ma ba a yi magana ba, wani zai iya shiga AI ya ƙirƙiri sautin mutumin, ya ba AI ya karanta, ka ji kamar kai ne. Kuma yanzu har ta kai cin amanan mata kai yanzu har wato sai a yi ma a ɗauki hoton mutum a sa a ganshi yana tiƙar rawa, ko ba shi ba ne, ko a haɗa malam wane da malam wane dambe, ko ba su yi damban ba, an gane da sauransu. Ko mace ta zo ta rungume mutum tana masa kiss, hotonsa kawai za a ɗora hoton matar, sai kawai a je a ce kawai sa wannan hoton yana ma wannan kaza, yana ma wannan kaza, kawai sai ka ga gashi AI. Yanzu ma an gane, kuma duk masu waɗannan abubuwa mutane sun gane, da sun gane su ce AI ne. To ko na gaskiya ma mutane sai su ce AI ne, saboda AI yayi yawa. Waɗannan abubuwa duk suna nan sun ɓaɓɓata abubuwa, ba wai mu iya Najeriya ko malamai ko 'yan siyasa, har wannan duniya gaba ɗaya haka, har shugabannin duniya na haka ake musu. Su ma abin ya zama komai ya zama abin ba'a, abin izgili, abin kaza, abin kaza. Duk waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Cin amana ne ka ɗauki wani hoto ka canza shi, ko ka ɗauki wata magana ka canza ta, ko ka ɗauki wani farko ka mai da shi ƙarshe, ko ƙarshe ka mai da shi farko, ko kuma ka ɗauko wani ka haɗa da hoton wani, ka jawa wannan layi X, ka jawa wannan kaza, ka ce wane da wane yake, wane da wane yake. Wataƙila ma ba su san juna ba, wataƙila ma ba su haɗu da juna ba, wataƙila ma wani kuma da ya ga wannan shi kuma sai ya harsuka, sai ga kamar dama ashana yake nema ya ƙyatta wuta. Shikenan sai a ci gaba da raddi da ƙiyayya da sauransu. Shi yasa Allah ta'ala ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan shashin ku sun amince wa shashi, to fal yu'addi allazi itmina amanatahu, wanda aka amince masa amanarsa to lalle ya bada wannan amanar. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Sannan wannan aya tana nuna mana wajabcin kiyaye amana. Wajibi ne a kiyaye amana idan aka amince wa mutum ya bada wannan amana, kada ya ha'inci. Sannan kuma malamai suka ce to idan amintacce ya zo ya ce abin nan ya ɓata, ko abin nan an sace, ko ya lalace, shin amanarsa ta tashi daga aiki? Sai suka ce a yadul amin la tadmanu illa bi ta'addi aw tafrid. Idan dai an tabbata asali mutum amintacce ne, ba ɓoyewa ya ba, sai zo ya ba da labari yadda ka amince masa nan, to ya kamata ka karɓi labarinsa a matsayin kai ma amintaccensa ne. Ya ce abin nan ya ɓata ko abin nan ya sace. To in aka bincika aka ga cewa babu sakaci, babu ganganci, to za a iya karɓar shaidarsa, za a iya, ba zai biya ba. Da haka malamai suka ce in dai har ka ce wannan amintacce na ne, to amintaccenka da amintacce na wataƙila su zama ɗaya. Akwai wanda amanarsa ta kowa da kowa ce, yana amana da kowa. Akwai wanda shi kuma amanarsa da wasu mutane kawai yake yi. Saboda haka in an samu amana, an samu ginshiƙin ingancin rayuwa a kasuwanci, a mulki, a sana'a, a malanta, a karatu da makamantansu. Sannan daga cikin wato fa'idar wannan aya shine yadda Allah ta'ala ya haɗa mana sunayen Allah a cikin wannan aya guda uku: Allah, Ar-Rabb da kuma Al-Alim. Wanda kuma waɗannan sunaye guda uku suna ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, mu yi abin da ya kamata, mu nisanci abin da ya kamata a nisanta. Saboda kalman Allah, kamar yadda muka faɗa, yana nufin wanda ya cancanci bauta. Ashe bin umarninsa wajen yin abin da ya kamata bauta ne, hannuwa daga abin da Allah ya hana bauta ne. Saboda haka mutum idan ya bi dokar da Allah ya shimfiɗa, to ya tabbatar da Allah cewa shine wato wanda ya cancanci bauta. Ga ma bautar ya aikata aikace ta hanyar yin abin da aka sa shi da nisanta daga abin da aka hana shi. Sannan kalmar rabbu tana nuna mana rububiyar Allah ta'ala, wanda rabbu yana nufin alkhaliqul malikul mudabbir, alim kuma yana nufin suna da sifa. Kenan wannan aya ta zo mana da tauhidi guda uku. Ta zo da tauhidin rububiyya, ta zo da tauhidul uluhiyya, Ta zo da tauhidul asma'i was sifati. A ina muka ciro tauhidul rububiyya? Shine rabbahu. Ina muka ciro tauhidul uluhiyya? Shine Allah. Ina muka ciro tauhidul asma'i was sifati? Shine alim. Kaga a wannan aya an samu kashin tauhidi uku. Wasu kan ce, to me yasa ake cewa tauhidi ya kasu uku? Ba ca aka ya kasu uku ba, shi tauhidin ne ya kashi uku. Bincike ne na malamai da yawan bibiyar Alkur'ani da tadabburi da bin tafsiri, sai suka ga Allah ta'ala yana raba waɗannan abubuwan guda uku. Misali, in ka zo qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kaga ai rabbun nas, malikun nas, ilahun nas, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kaga an raba uku kenan. Amma duk ai rabbun shine ila ɗin, shine malik ɗin. Qul a'udhu bi rabbin nas, kaga rabbu daga nan aka samo rububiyya, ilahin nas daga ila aka samo uluhiyya, malikin nas, malik, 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 duk sunayen Allah ne. Saboda haka daga nan aka samo tauhidul asma'i was sifati. Shi sa a wata ayan sai ga Allah ya haɗa su gaba ɗaya a cikin aya guda ko kuma ayoyi a jere, irin su rabbus samawati wal ardi wa bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Sai ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kaga an samu tauhidur rububiyya. Fa'budhu, kaga tauhidul ibada. Hal ta'lamu lahu samiya, kaga tauhidul asma'i was sifati. Zaga Allah yana haɗa su. Kaga anan rabbu ya zo, ilahu ya zo, alimu ya zo. So da aka sunayen Allah ta'ala sun zo a cikin wannan aya guda uku, shine fa tabbatar da cewa Allah ta'ala shine rabbu, shine ilahu, kuma shine alimu. To cewa jingina wa Allah cewa wallahu bima ta'maluna alim, Allah ta'ala alimun ne, ma'ana masani ne da abin da kuke aikatawa. Wannan ya tabbatar mana da abubuwa ainihin da yawa. Daga ciki akwai tsoratarwa, akwai kwaɗaitarwa. Sai kana abin kirki sai aka ce Allah ya gani, ya gani, zai maka me? Zai maka sakayya. Kana abin tsiya aka ce Allah fa ya gani, kaga jan kunnanka ake cewa fa wannan abin da kake na tsiya Allah ya gani, ya sani, ya yana sane da shi. Sannan jingina ilimi, al'alimu, sunan alimu ga Allah, ko da kaidi irin su bima ta'amaluna alim, ko kuma yazo al'alim, ya nuna sifa ne kuma suna ne. Kenan Allah ta'ala ana jingina masa ilimi, ana kiransa da suna mai ilimi, ana siffanta shi da mai ilimi, kuma ana faɗar tasiri da faɗi da yalwa iliminsa. Bisa an tashi magana akan ilimin Allah ta'ala sai a ce ya alamu ma kana wa ya alamu ma yakunu wa ya alamu ma lam yakun, ya alamu zawahira wa ya alamu bawatina wa ya alamu ilmuhu gairu masbuqin bi jahal wala malhuqun bi nisyan. Sannan kuma a ce Allah ta'ala iliminsa a haɗa bi kulli shay'in ilma
adada.
Adada. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Haraka ilimin Allah yalwatacce ne. To wannan aya tana nuna mana wannan, don shi yasa aka yi amfani da ma saboda ya zama yafidul umum, yana nufin gabaki ɗaya kenan. Sannan wannan aya tana ƙara mana jan kunne daga saɓawa dokokin Allah, sawa'un dokoki ne da suka shafi aƙida ko suka shafi ibada ko suka shafi mu'amala ko suka shafi halaye da zamantakewa. Duka Alƙur'ani yana magana akan waɗannan ɓangarorin guda uku. Yasa ake ce al'aqidatu wash shari'atu wal manhaj. Musulunci ya zo da aƙida, abin da ya kamata a ƙudire game da Allah ta'ala, da abin da ya kamata a ƙudire game da manzannin Allah, da abin da ya kamata a ƙudire game da lahira. Shine al-ilahiyat wan nubuwat wal ma'ad. Abin da ya shafi makoma shine lahira, da kuma abin da ya shafi annabawa, da kuma abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala, da kuma shari'a Shine abin da ya shafi azumi, zakka, haji da makamantansu, da mu'amala irin su aure da kasuwanci da waɗannan su bashi, su jingina, su aro, su ajiya, su da makamantansu da muka yi ta bayani, mun kawo guda 39 jiya, duk suna cikin mu'amala. Da kuma halaye, a ce a yi gaskiya, a yi amana, a cika alkawari, a yi adalci, a ji tausayi, a yi jarumta, a nuna ƙarfin hali, a haɗa kai, a tausaya wa juna. Duk irin waɗannan su ne abubuwan da wato ƙur'ani yake koyar da mu. To nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Malam, a lokacin buɗe baki na sha wani abu mai zaƙi, amma ban daina jinsa a bakina ba har sai da gari ya waye. Yaya matsayin azumi na? Ai jin zaƙi a baki ko jin ɗaci a baki ko jin salam a baki ko jin bauri a baki ko shigar ruwa baki baya ɓata azumi sai an haɗi. Shi yasa ai muke yin kurkurar baki. Shi ruwan da ake kurkura a baki in ya wuce yayi me? Shi yasa aka ce wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. In zaka shaƙa ruwa, ka shaƙa ya shiga sosai ka fato, amma fa in kana azumi ka ɗan shaƙa sama sama, saboda in ka shaƙa ruwa da ƙarfi kana azumi zai iya wucewa. Ashe da kurkuren baki da shaƙa ruwa daf suke da karya azumi. Amma shigar ruwa baki ai baya me?
Karya azumi.
Shigar ruwa baki baya karya azumi sai an haɗe. Haka shigar ruwa hanci baya karya azumi sai ya wuce da gangan. To idan mutum yana kurkurar baki ya haɗiye da gangan, ko yana shaƙa ruwa shaƙa da ƙarfi haɗiye da gangan, azuminsa zai iya karyewa. To haka nan mai yin asuwaki, sawa'un da itace ne yake yin asuwaki ko da makilin yake yi ko da wani abu yake yi, mutuƙar ya goga akan haƙoransa da ya gama sai ya kurkura bakinsa bai haɗiye ba ya zubar. Ko kuma yadda Abdullahi ɗan Abbas in ya je kasuwa siyan gari, da za ku ga mafi yawa abubuwa a gari ake sayar da su, garin masara, garin shinkafa, garin alkama, yadda da ka zo sai dai a ɗora sanwa, an tankaɗe, an yi komai, ga tsakin a daban, shi ma tsakin akwai na siyarwa, akwai garin na siyarwa, akwai kuma tsabar ta siyarwa. To wani ya fi son ya sai garin, to shi garin ya kwana biyu yakan yi tsami ko ma ya fara yin ƙwari a cikinsa, sai kaga sai ana tankaɗe ƙwarin. Wani kuma in ya daɗe sai ya tsami ko kuma ya duddunƙule. To su kuma masu ha'inci sai su ɗauko dunƙulallen da tsohon sai su haɗa wajen siyarwa. To Abdullahi ɗan Abbas in ya shiga kasuwa zai sai gari, sai ya ɗebi garin ya ɗanɗana akan harshensa ya ji bai yi tsami ba, sai ya furzar. Yana ga ɗanɗanawa akan harshe bai karya azumi, kamar yadda shigar ruwan kurkura baki bai karya azumi sai an yi me?
Haɗe.
Sai an haɗe. Ashe jin wani abu mai zaƙi a bakinka ko mai ɗaci a bakinka ko mai bauri a bakinka ko salam a bakinka kamar ruwa bai karya azuminka ba sai lokacin da ka haɗiye. So da in kana jin zaƙi a bakinka, ka kurkure bakinka sosai da kyau yadda wannan zaƙin zai ya fita daga ainihin wato bakinka. Malam, mai tambaya tana cewa tana fama da ciwon sanyi, duk lokacin da ta yi fitsari sai wani farin ruwa ya ringa zuba mata. Ta je asibiti mana. Ai ba za ka zauna kana da larura, ga magani na asibiti ga magani na gida, ka zauna kana fidda larura ba. To amma a lokacin da kake da wannan larura ba bai zai hana ko ba za ka yi azumi ba. Dan shi ciwo idan bai shafi wato abin da zai hana ka yin azumin kwata-kwata ba, to larura ba ta hana azumi. Kamar yanzu misali jini kala uku ne, akwai jinin al'ada yana hana azumi, akwai jinin biki yana hana, amma jinin ciwo fa baya hana azumi. To ke ma idan abin yana fita ne bisa ciwo, to wannan ba zai hana ki azumi ba, sai dai in ciwon yana damun ki sai ki aji azumin saboda ciwon, amma fitar wannan ba zai karya azumin ki ba tunda larura ce take fitar da shi. To, ana sanar da ni cewa muna maraba da wakilan Dr. Aminu Yuguda, Accountant General, ya sake turo da kuɗi 250,000 na waɗanda suka musulunta, 250,000 kuma na kwamitin tafsiri. To muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya karɓi wannan aiki da ya yi, Allah ya sa masa a cikin mizani, Allah ya yawaita mana irinsu a jihar Gombe da ma Najeriya, waɗanda za su dinga taimakawa ayyukan addini da abin da Allah ya hore musu. A juma'a ta gobe za a gabatar da huɗubar juma'a ne a masallacin juma'a na ina? A Hajas. Kun san a Hajas ɗin? Ok, bypass ne?
To shikenan, a nan za a yi sallar Juma'a gobe 12:30 insha Allah. Akwai kuɗi 25,000 da gero buhu ɗaya daga Yasmin daga England. To Allah saka da alheri. Akwai 500. Ya haɗu da karaya ko? Ya ce Allah ba shi sauƙi, to Allah baka sauƙi. Akwai 5,000 daga wani mai safara tsakanin Najeriya, Kamaru da Chadi, a taya shi da addu'a, to Allah ya tabbatar da alheri. 32,520 daga 'yan ɓangaren Alaramma ta kudu. Nan barin kenan. Ku kuka fara motsa wannan lokacin kenan. To kai ɓangaren Alaramma ɓangaren ka sun motsa, sai nan ɓangare na mu ji su kuma. Da 'yan bayan kyamara da 'yan bayan fila. To Allah ya saka muku da alheri. Kuma akwai masu neman aure su ma a nan ɗin? To ku sami alƙali, alƙali ka yi fasinja ga su, ga kwastomo abin nan. Duk mai neman aure ca muke tafi wajen alƙali. Tunda yanzu ya yi ritaya ba kotu, to duk rigima aure shi muke tura. Ya gama aikinsa lafiya shekara 35. Yanzu shine shugaban ɓangaren sulhu da aure na ɓangaren cikin kwamitin da'awa. Da kan kana neman aure ka rubuta masa wasiƙa ka je ya ma sikirini. Yadi 10 da atamfa guda 3. Allah ya ji kan iyayen shi kuma Allah ya sa yaran shi mazaje na gari ne, ya ba su ya ba yaran shi mazaje na gari. To Allah ya ba su. Mace ɗaya ta musulunta daga Nayinawa, sunanta Barsheba Barnabas. Barsheba Barnabas tana da shekara 18, ta koma Fatima Barnabas. Ɗazu mun wato gabatar da jawabai ga 'yan uwanmu da suka karɓi addinin musulunci su 65 a gidan wato na marayu da ke unguwar Tumfure. Kuma mun ƙarfafa musu gwiwa akan su riƙe musuluncinsu da kyau, kuma sun yi maganganu masu daɗi cewa bayan sun shigo addinin musulunci sun canjin rayuwa, sun ji farin ciki, sun ji jin daɗi, kuma sun ƙara ilimi, kuma sun ƙara wayewa, kuma sun riƙe musuluncinsu da kyau. To ke ma a Fatima Barnabas, ke ma ki shiga cikinsu domin ki yi karatun addinin musulunci, kuma a kula da iliminki, a kuma kula da sana'arki, kuma a kula da rayuwarki, a kuma sai da za a dinga tattaunawa da iyayenki. Wannan ya ce, malam an sace min wayata, a taya ni da addu'a. To Allah ya bankaɗo ta, ko ina wayarka take Allah ya bankaɗo ma ita. Malam ina neman jari, a taya ni da addu'a. To Allah ya baka jari mai albarka. Ina fama da rashin lafiya, Allah ya baka lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Fitintunu na ko ina suke Allah ya kwantar da su. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa, Allah ya lulluɓe mu da shi. Waɗanda suke ba da gudunmawa ta lokaci da ilimi, musamman 'yan kwamitinmu na tafsiri da kwamitinmu masu kula da sababbin musulunta da masu kula da marayu da masu kula da harkar da'awa da tafsiri da zirga-zirga da masu rai da waɗanda suka rasu, duk Allah ya saka musu da alheri. Dama ita doguwar tafiya haka take, ana doguwar tafiya sai ana tafiya kaga ba wane, ba wane, ba wane, ba wane, ba wane, ba wane, haka za a yi ta ɗaukar mu ɗaya bayan ɗaya. To muna fata duk waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu ya musu rahama, waɗanda kuma suke da rai mu da su Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.